Sauti na biyu, bayani kan imanin Abu Talib da yake zo muku daga cibiyar mu ta Haidar Center for Islamic Propagation. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Abi Talib musulmin Quraish ko mumin Quraish, kamar yadda wani mai littafi ya rubuta game da shi, ya kasance mumini mai takawa, mai shaja'a, mai kwarjini, mai ilimi, mai hikima da fasaha da a tarihin ɗan adam kamar sa suka yi karanci, wanda Umayyawa suka yi ƙoƙari suka sanya shi cikin kafirai da su da Abbasawa saboda siyasa. Alaƙa shi da manzo ta kasance mai ƙarfi har lokacin da manzo yana yaro zai safara, ya so ya bar manzo a Maka, amma manzo ya ce am ila man takiluni la abli wala um, wajen wa za ka banni ba uwa ba uba? Sai hawaye ya ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi tare da shi. Duba Diwan Abi Talib shafi na 33 da 35. Wannan diwani yana da muhimmanci sosai mutum ya same shi, hikimomin Abi Talib sosai a ciki. Da musu a tarihi Islami juz'i na 1 shafi na 289. Kuma da manzo Allah ya zama saurayi, Abi Talib ya yi ƙoƙari ya ga ya kyautata rayuwarsa. Don haka nan ma ya yi ƙoƙari ya haɗa shi da Saida Hadija, amincin Allah ya tabbata gare ta, domin ya zama ya tijara, kuma ya tijara ɗin ta yi riba sosai, wanda wannan ya sanya Abu Talib ya farin ciki da wannan. Duba Alkamil fi Tarikh juz'i na 2 shafi na 24 da Siratul Halbiya juz'i na shafi na 133, babin safarar sai zuwa Sham safara ta biyu. Duba Tarihi Yaqubi juz'i na 1 shafi na 341 kan abubuwan da suka faru na farin cikin wannan tafiya da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yayi, da kuma yanda har ila yau da ƙarshe wannan ya zama ƙofar Hadiza ta buɗe gare shi domin aurensa, da kuma yanda auren ya kasance kamar yadda a cikin littafin Nahjul Balaga Abil Hadid juz'i na 14 shafi na 7, da Musa ta tarihi Islam juz'i na 1 shafi na 322, da tarihi Ibn Khaldun juz'i na 2 shafi na 711, tarihi Yaqubi juz'i na 1 shafi na 341, babin auren Khadija bintu Khuwailid. Maga hudubar da Abi Talib ya kan wannan aure da yake ce alhamdulillah allazi ja'alana min zurriyyati Ibrahim wa zar Isma'il wa ja'ala lana baladan haraman wa baitan mahjuja wa ja'ala lana al-hukama 'ala an-nas thumma inna Muhammad ibn Abdullah akhi man la yuzanu bihi fatan min Quraish illa raja alaihi barran wa fadlan wa hazman wa akalan wa ra'ayan wa nabla. Ƙarshen huɗu mai yake cewa ma ahabbatu min as-sadaqa alayhi wa lahu wallahi ba'd naba'un sha'i wa khatabun jalil. Yi wasiya da cewa manzon Allah yana da wani al'amari mai girma da zai faru nan gaba. Ku duba wannan huɗu ta sa da ta ƙunshi nuni zuwa ga su zuriya Annabi Ibrahim ne, da tsarkin Ka'aba a cikin wannan huɗu ta sa ta Abi Talib, da jagorancin Qurayshawa, da imani da annabi babu kamarsa, da bayanin kyawun halayen annabi a cikin wannan huɗuba tasa, da bayanin cewa ƙarancin dukiya tana karewa, kuma duk da ƙarancin sa ya ɗauki nauyin zai ba da sadaki, da bayanin wani abu zai faru nan gaba ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi a cikin wannan huɗuba tasa. In mun duba za mu ga Abu Talib ya san da abin da Bahira ya gaya masa, ɗaya daga cikin rahaban ɗan Kiristoci, lokacin da zai zo cewa lallai ya koma da shi Maka saboda wani al'amari zai faru a kansa, ya dawo da shi zuwa gida, kamar yadda za a cikin littattafai daban-daban, ɗaya daga ciki Musu a Tarihin Islami juz'i na 1 shafin 291. Inaya babba ta Abu Talib ga manzon Allah sananniya ce. Abu Talib ya kasance akan addinin Abdulmutallib. Shi yasa ma da aka tambayi Ali dan Abi Talib, aminci Allah tabbata gare shi, waye wasiyin ƙarshe, sai ce babansa ne. Tun daga annabi Adam hujja Allah ba ta taɓa yankewa ba daga duniya, daga annabawa da wasiyansu, har ta take zuwa ga hannun Abi Talib. Babansa shine ƙarshen wasiyi kafin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Duba Al-Gadir juzi na 7 shafi na 289 hadisi na 14. Duba Yaqubi juzi na 2 shafi na 26, duba Tabaqat bin Sa'ad kan wannan matsala juzi na 1 ke shafi na 106. Duba Aqidatu Abi Talib na Sayyid Talib Rufa'i shafi na 16.
So da haka wannan ba ƙaramin matsayi ba ne ga Abi Talib, ba ma kawai ba musulmi ba, a'a, wasiyi ne daga wasiyan annaba. Ba dan hususiyar annaba da sirrin annaba ba, da ba a samu wani mutum mai kama da Abi Talib ba. So da haka wannan muhimmin abu ne sosai. Lokacin da aka aiko manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi, ya taimaka masa wajen usulubi daban-daban wajen kiran da'awa zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi. Na farko, duk wani haɗari ya kare wa manzon Allah shi. Yana mai shelanta yana kan addinin Abdulmuttalib. Abdulmuttalib ko muwahhid ne, kakanninsu har zuwa Ismail muwahhidun ne, an san su, sun kasance masu kaɗaita Allah. Wannan hatsari da ke cikin sa ya ɗauki nauyin karewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi shi, wanda ya san cewa lallai zai same saboda masu hassara daga Larabawa. Da Basiratul Harbiya juz'i na 1 shafi na 304, daga babin Qurayshawa da yadda suka nemi hari ga annabi da yadda Abu Talib ya kare. Sai zamanto shine babban garkuwa na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wanda babu kamarsa. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya gaya masa irin takura da suke ciki, Abu Talib ya ɗauki nauyin kare shi. Suka kawo kukan annabi wajen Abu Talib, amma Abu Talib ya ƙi ba su dama, ya ƙi ba su hanya. Wannan ya faru lokaci daban-daban. Wannan alaƙa tana da ƙarfi tsakanin manzon rahama da Abu Talib. Duba Zakhair al-Uquba shi ma shafi na 213 dangane da kariyar da ya ba manzon Allah. Haka ma ya kawo kalma imanin Abi Talib da Allah ya jefa masa a tarihinsa juz'i na 2 shafi na 73, duba Siratul Harbiya juz'i na 1 shafi na 303, babin da Qurayshawa suka bujuro da abubuwa ga Abi Talib dan ya daina taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Yayin da manzon Allah ya musu walima yana so isar da saƙon Allah zuwa ga Bani Hashim, wannan ya so ya kawo matsala Abu Lahab. Mai Abu Talib ya ce masa, yi shiru ya kai mai ido ɗaya, ina kai ina wannan. Sannan ya hana su watsu, ya ce su tsaya su ji abin da manzo zai gaya musu. Sannan ya ce tashi ya sayyidi, ya kira manzo Allah sayyidi, kum ya sayyidi fatakallam bima tuhib wa balligh risalata rabbik fa innaka sadiqul musaddaq. Tashi ya shugabana, kai magana da abin da ka so, ka isar da saƙon Ubangijinka, kai mai gaskiya ne abin gaskata. Wannan shine kirarin da yau manzo Allah. Duba Lisan Arab juz'i na 4 shafin 616, duba An-Nihaya na Ibn al-Athir juz'i na 3 shafin 319 kan wannan matsala. Shi yasa ma da ya zamanto Abu Lahab ya so ya magana ya sake kawo mugalada, ya hana shi. Sannan kuma da aka tashi sai mutane suke cewa to shikenan sai ka ji ka bi daga ɗanka. Wato Muhammad ya zo ya ce shi annabi ne, ka yadda. Yanzu kuma ya ce bayan ya tafi ɗan uwansa Ali, wato ɗanka kenan kai Abu Talib, shine jagora bayansa, shikenan. Yanzu yana umartar ka kuma ka bi, ka ji ka bi ɗanka. Su wayannan wayanda ba su yarda da annabcin manzo ba su suke kawo wannan, irin su Abu Lahab suna kawo wannan mugalada. Lokacin da manzo Allah ya ce waye zai taimake ni akan wannan al'amari, Imam Ali yana kawo wannan kisa ce yayin da manzo ya ce waye zai taimake ni kan wannan al'amari, ya amsa min domin ya zama ɗan uwana yana da aljanna. A wata ruwaya ɗan uwa wasi wazir halifa. Ali ce sai na ce ni ya Rasulallah, gashi na fi su ƙarancin shekaru. Sai kowa ya shiru. Sai suka ce ya Aba Talib, baka ga ɗanka ba? Ya ce shi ne wato zai zama halifansa. Sai Abu Talib ce ku ƙyale shi, a kodiyoshi ba abin da zai samu daga ɗan aminsa sai alheri. Wato abin da ya samu daga manzon Allah alheri ne, kuma zai ci gaba da samun alheri daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Duba Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'ad juz'i na 1 shafin 187 kan wannan mas'ala, da tarihi da Mashik na Ibn Asakir babi 42 shafi na 146, tarjama Ali bin Abi Talib lamba ta 4933. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.